Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata kashi na 11. Washe gari Faruk da wuri ya shirya, ƙarfe 6 ya fita motsa jikinsa. Misalin ƙarfe 7:15 'yan makaranta suka yi carko-carko a bakin gate. Ga mota baki. Da kuka Amira ta koma ciki ta gaya ma Momi abin da ke faruwa. Hankalinta a tashe ta ce, "Wallahi Momi, ba za mu iya tafiyar kafa ba, gashi ta za mu yi." A fusace Momi ta fita kai tsaye gun Daddy ta shige. A lokacin Ummi tana duƙe tana masa polish ɗin takalmin da zai saka. Ko sallama ba ta yi ba ta hau bala'i, "Daddy, zan saba ma Faruk matuƙar bai fita a hanya na ba. Yayi hauka ne da zai ce yara su tafi makaranta da kafa? Ina ɗaga ma yaron nan kafa amma baya ganewa." Dan murmushi Daddy ya sani Faruk ba zai aikata hakan a banza ba sai da dalili. Ya kalle ta a nutse ya ce, "To me yake faruwa? Bai gaya muku dalilinsa na yin hakan ba?" Bata ji kunya ba, bata ji shakka ba, bata ma ji tsoron Allah ba, ta ce, "Dalilinsa na banza da wofi, wai akan wannan agolan yarinyar ya aikata hakan. Ko an ce masa ubanta ya kawo mana ajiyar mota ne? Oho, yarinya ba abin da ta iya sai munafurci da annamimanci. Haka kwanaki ta sa ya wulaƙanta. Tallacin rufe man baki. Gaskiya Aminatu, ina ga yanzu kin fara samun taɓin hankali," Daddy ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Da mamaki Momi ta kalle shi, "Ni kake ce ma mahaukaciya?" "Na gaske ma kuwa," ya faɗa yana kallon ƙwari idanun ta. Miƙe tsaye nuna ta da yatsa ya ce, "Kin san dalilai biyu tak suke sa ni ɗaga miki ƙafa, Aminatu, amma na sani ke a zaton ki ina cikin sakar garin mazan nan ne da basu san ciwon kansu ba. Kina zaton kin fi ƙarfi na ne? Kada ki yarda ki kai ni makura, wallahi in kika yarda ba zan miki da daɗi ba. Ki zo ki dubi tsabar ido na ki gaya min magana irin haka? Babu wata agola a gidana. Barin gaya miki, ita yarinyar da kike magana a kanta, har Allah a kanta, wallahi har a zuciya na ban rabe ta da Sadiya ba, da dukkan 'ya'yan da suka fito a cikina. Ba ta da wani bambanci a wajena, daidai da na rana ɗaya ban taɓa jin wani ba ni na haife ta ba." Daidai lokacin Ummi ta ajiye masa takalmansa ta fita ba tare da ta kalli ko ɗaya daga cikinsu ba. Ya ci gaba da faɗin, "Gidana ne nan, ina da ikon aje duk wanda na ga dama, kuma mota nawa ne, ni ke biyan direba ya kai su. Amma har ki zo kina ce min ubanta bai kawo mota gidan nan ba. Ni ne uban Humaira, ba ta da wani uban da ya wuce ni. Daga yau na miki iyaka da duk abin da ya shafe ta, ba ruwanki da magana a kanta. ‘'Yata ce, babu haɗin ki da ita." Daga haka ya haye takalmansa ya fita. Bai ga yaran a compound ɗin ba, ya shiga mota ya bi bayan su. Ba don twins ba da ƙaramar yar Karima da suke cikin su ba, ba abin da zai sa ya bi su. Ya ɗan yi tafiya kaɗan ya gansa a ɗan gefe suna tafiya. Amira sai kuka take kamar ƙaramar yarinya, ita a dole an wulaƙanta ta. Ya tsaya ya musu hon, dukansu suka iso wajensa. Ya bi su da kallo sannan ya ce, "Ina Humaira?" Gaba ɗayansu suka ɗan yi jim. Cikin tsawa ya kuma maimaita musu tambaya. A daidaice Sadiya ta ce, "Daddy, dama ta jima ba ta tafiya da mu, ummin ta ke bata kuɗin napep ta tafi." Amira ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Daddy, ita da kanta ta daina bin mu." Nana ma ta sa kuka ta ce, "Allah Daddy, ni banda ni, Amira ce." Rai a ɓace Daddy ya ce, "Ku shiga ya sauke ku, za mu haɗu ne bayan kun dawo, za ku man bayanin wanda ya kitsa muku hakan." Har ya ajiye su, Samira na magiyar ba shi haƙuri. Bai ko kula su ba, yana dawowa ya koma ciki ya kammala shirinsa ya fito. A zaune ya hango Faruk gefen sashinsa yana aiki, ya nufi gurinsa cikin ladabi. Faruk ya taso da ya ga yana zuwa, a hanya suka haɗu. Tun kafin ya yi magana Daddy ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Babana, na gode, Allah ya maka albarka. Na tabbata za ka riƙe min baya da in na kwanta dama. Ɗazun nake samun labarin abin da ke tafa da yaran nan. Na yi kuskure sosai da bana binciken abin da yake faruwa a tsakaninsu. Ita uwar yarinyar kuma ta kasance mai haƙuri da zurfin ciki, ko da na tambaye ta bata faɗa min komai ba. Don Allah ka ci gaba da sa musu ido sosai, ƙuruciya na damun su, sannan ka yi haƙuri ka maida ma Ya'uki ya ci gaba da kai su. Ni ma zan sa ido sosai, sannan zan ja masa kunne, ka ji ko?" Cikin girmamawa Faruk ya ce, "To Daddy, insha Allah zan yi yadda ka ce." Ya ce, "To Allah ya maka albarka." Har jikin mota ya raka sa yana masa dawo lafiya. Yana fita ya koma sashin sai ya ɗauko key ya ba ma Ya'u tare da ja masa kunne sosai. Ko da Ya'u ya je ɗaukar su, bayan da bai yi ba Humaira ta zo ta shiga su dawo, ta ƙi da gudu, ta ƙi ta gudu abinta. Akan idansa suka dawo. Suna sauka Ya'u ya zo ya sanar ma Faruk Humaira ta ƙi biyo su. Da kai kawai ya amsa masa, ya ci gaba da damuwarsa. Yana zaune a gurin ta dawo, bai ko kula ta ba. Washe gari da safe ma ba yanda Ya'u bai yi akan ta Shiga mota su tafi ba, ta ƙi har bakin titi ya bi ta akan idon Faruk. A lokacin yana tsaye a jikin wani kiosk yana waya, yana ganin lokacin da ta tsallaka titi a guje. Ya'u na kiranta. A break Sadiya ta yi ta mata wai hakan da ta yi bai dace ba. Ita dai jinta kawai ta yi, ta riga da ta ƙudura a ranta ita da motarsa har abada, don yanzu ta fi jinta cikin kwanciyar hankali saɓanin da da har su je su dawo ana zagin iyayenta. Ana tashi kuwa tun kafin su fara fita a ta arce abinta, ita ta fara isa gidan. Yana zaune yana aiki. Kallo ɗaya ya mata, ya kalli agogon wayarsa, ya mai da kansa. Ta ci gaba da tafiya tana kallonsa ƙasa ƙasa cikin tsoro har sai da ta ɗan gifta kansa a ƙasa. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Ke, zo nan." Ta juya ta kalli inda yake, ba wani alama da ya nuna mata cewa da ita yake yi, dan har yanzu kansa na ƙasa. Tana shirin juyawa ta ci gaba da tafiya ya ɗago ya waiga mata wani irin kallo. Da sauri ta ƙaraso ta tsuguna a gefensa tana zara ido tana wasa da gefen hijabin ta, mai da kansa yana ci gaba da zanensa. Tun tana sa ran jin mari ko magana daga gare shi har ta cire rai. Fargaba ta zuciyarta, gashi ta gama gajiya da tsugunan da take yi, ba alamar zai mata magana. Har motar 'yan makaranta ya dawo tana duke a wajen, ta haɗa zufa sai mutsu mutsu ma gajiya da tsugunan take yi. Twins da suka hango ta a gurin suka zo da ɗan gudun su, suka gaida Faruk da ido da kai ya amsa musu. Usman ya dafa kafaɗar da ya ce, "A ki zo mu shiga." Wani kallo Faruk ya ɗago ya musu, da sauri suka wuce suka bar wajen. Can an jima da wajen Humaira ya ƙare, kawai ta saki kuka. A hankali sautin ya fara fita ya je kunnensa. A hargitse ko ya juye gaba ɗaya a da kujerar da yake zaune a kai ya watsa mata manyan idanunsa. Ta yi saurin haɗe kukan murɗuk a cikin ta gami da dafa bakinta tana zaro ido. Ya mata kallo na few seconds sannan ya ɗauke idanunsa ya tattare goshinsa. Da ƙyar ya buɗe baki ya kuma kallonta kamar mai tausayin harshensa ya ce, "Shi direban da ya bi ki har bakin titi yana kiran ki kika ƙi sauraron sa, sa'an ki ne?" Da sauri ta girgiza kai tana kallon sa. Ya kuma tamke fuska ya ce, "Rashin kunya ne ke damun ki?" Tana shashsheka ta girgiza kanta cikin barin jiki ta ce, "Ka yi haƙuri." "Shut up your mouth. Ba yanzu ba ne za ki furta kalmar haƙuri, sai ran da kika kuma ɗaukar dirty legs ɗinki kika fita a gidan nan ko kika dawo ba tare da 'yan uwanki ba. Ya ɗan jujjuya kansa alamun zaki sani, sannan mai da kansa ga abin da yake yi. Ga abun kuka amma ba damar yin kuka. Haka Humaira ta toshe bakinta tana kallonsa har ya gama ya tattara kayansa zai wuce. Da ido ya mata alamar ta bar wajen. Kafin ya gama kwatanta mata ta miƙe a 70 ta ɗau hanya. A falonsu ta zube ta saki kukan da bata samu ta yi a gabansa ba, sai da ta mai isar ta ta yi gyatsa ta ɓingire a wajen bacci gaba da ita. Umi da tun shigowar da tana jin ta ta ƙi fitowa, jin shiru da ta yi ta san ta yi bacci, don haka ta fito tana kallon yadda take ta ajiyar zuciya, ta taɓa baki ta amsa tana amsa sallamar da ake yi gami da cewa, "Shigo." Safiya ta turo ƙofa ta shigo tana kallon Humaira ta ce, "Oh anti, dan Allah me yasa kike barin yarinyar nan ta yi ta kuka haka jan da take ajiyar zuciya?" Umi ta taɓa baki tana zama ta ce, "Safiya, ya zan mata? Kuka ya zamo mata jiki, ba ta jin rarrashi. In na matsa na hana ta, wallahi har bayi take shiga ta rufe ta yi, in ya ishe ta sai ta fito ta yi bacci. Dama tun da tun suka ce min sun ganta a gaban yayansu, na san da kukan za ta shigo ta yi ta ƙoshi, dan dai ba za ta samu ta yi a gabansa yadda take so ba." Safiya ta ce, "To me ya faru? Me ta masa?" Ummi ta kuma taɓa baki ta ce, "Ki zauna mana, kina tsaye, daga ina kike haka?" Safiya ta zauna tana ƙara kallon Humairan ta ce, "Wallahi daga gida nake, kwana 2 ba mu ga juna ba, na ce bari zo in duba ki. Ke kuma anto in kina da girki shikenan sai ki tara kowa a kwandon shara. Ko dan chat ɗin nan ba yin sa kike ba, ko dan mutum na da magana da ke sai dai ya haƙura." Ummi ta yi murmushi mai sauti ta ce, "To ya kike so in yi? In dai ni ce da girki tun safe har dare ba ni da sakat." "To dare fa anti?" Ummi ta zaro ido cap, "Dare kuma Safiya? In bar mijina in kama chatting akan ban san abin da nake ba kenan?" Safiya ta ce, "Yanzu anti ni ban san me nake yi ba kenan?" "A'a, ni ban ci haka ba, ai ke ke kaɗai ce, kullum kuna tare, ni kuma kin ga a sati kwana 2 kacal muke yi tare, kin ga kuwa dole zan bashi full time ɗina. Kuma ma ai maza kowa da irin kalansa, wani ba zai damu ba dan kuna zaune hankalinki rabi na gare shi rabi na wani gurin, wani kuwa ko da wasa baya yarda." Safiya ta rangadar da kai ta ce, "Haka ne, shi ma abbansu ba so yake yi ba, amma wallahi ni dai Yi nake yi abuna. Ummi ta ɗan zaro ido, "Me yasa, Safiya?" Safiya ta taɓa baki ta ce, "Wallahi anti, saboda ni ma baya min abin da raina yake so. Gaskiya ni ba zan wani mace akan namiji ba, alhalin ni ba faranta min yake ba. Gwanda ma mazan da ke kyautata ma matansu. Ba abin da ba zan yi ma namiji ba muddin yana nuna mini ni ma ni ce." Ummi ta gyara zama tana kallon kanwar tata ta ce, "Lallai kuwa in haka ne kin yi babban kuskure, Safiya. Dama ba cewa aka yi ki mace a kansa ba, cewa aka yi ki nemi aljanna a ƙarƙashinsa. Wallahi mazanmu na Hausawa da yawansu in kika bi halayensu, wallahi wuta za su kai ki. Kar ki duba zamantakewar wata, a'a, ki dai duba abin da ake rubutawa a littafin ki. Ki masa komi don Allah, don Allah ne ya umarce ki ki masa. Kina yi kina tuna duk fa abin da kika masa ana rubutawa a littafin ki, sai ki zauna lafiya." Safiya ta ce, "Haka ne anti, amma wallahi wani duk haƙurin ki sai ya ƙuro ki, ba za ki iya da shi ba." Ba a taɓa gura haƙuri, Safiya, sai dai in baki ba. In kin yi kuwa za ki ga kyakkyawan sakamako, ko shi bai gani ba to za ki ga Allah ya saka miki da wasu gurare. Ki lura da kyau, ko mata ne da suke da yawa da yawa a gun mazajensu, za ki ga wacce aka fi wulaƙantawa tana haƙuri, za ki ga 'ya'yanta sun fi zama masu tarbiyya da sanin ya kamata. Sai ki ga Allah ya sa suna tausayinta sosai. Ta wajensu take jin sanyi. Kin ga ko ta nan Allah ya saka mata. Safiya ta taɓa baki. Ummi ta yi murmushi ta ce, "Zan samu lokaci na musamman in faɗakar da ke abubuwa masu muhimmanci na zamantakewar aure. Na lura kin yi sanyi da yawa." Daga nan suka fara hirar zumunci. Sai can an jima Humaira ta farka da ajiyar zuciyar da ta tashi ta turo baki tana kallon Safiya da ita ma ita take kallo, ta ce, "Ina wuni, Umma?" Safiya ta ce, "Lafiya yarinya na, kin tashi?" Ta gyaɗa kanta tana kallon Ummi. "To maza tashi ki je ki cire uniform ɗinki, ina gaba ko abinci baki ci ba," cewar Safiya. Ta tashi ita kaɗanta sai harare-hararen gurare take yi ta shiga ciki. Safiya ta ce, "A tuni dai lamarin yarinyar nan damuna yake, kullum a firgice nake ganin ta, wai me yake faruwa ne?" Ummi ta taɓa baki ta ce, "Fitina ta sa baranta, kin ganta ko abincin kirki ba ta ci, abincin ta kenan kuka." "Ai kukan nata da dalili anti, wallahi zaman gidan nan na lura san baya mata daɗi." Ummi ta ce, "Eh, shi yasa ma za ta koma gidanmu, ta je can wajen inna ta yi zamanta. Sauran sati 2 ina ji su yi common entrance, tana gamawa sai a mata rajista a wannan makarantar ta gefen gidanmu. Suna tafiya da sai isan tunda su ma yanzu ne za su gama." Safiya ta ce, "To Allah ya sa a dace, gwanda ta koma can ɗin kam ba mai tsangwamar ta, ta yi karatunta a nitsa. Dama fa kuɗin takalman nan ne na kawo miki, wallahi da ƙyar suka haɗa kuɗin. Gaskiya matan unguwar bashin su bayi da daɗi." Umi ta kalli kuɗin da ta miƙo mata ta ce, "Ai ko ina haka ake fama da bashin nan. Kin san mai, ba ma zan karɓi kuɗin ba, ki riƙe a wajen ki na rijistar da komai na makarantar Humaira. Ni kin san ba wani bari na fita ake ba. Ke kuma ko baki je ba, su Khalid suna yawan zuwa gurin ki, ko shi kika bawa zai mata komai." Safiya ta ce, "To shikenan," gami da sa kuɗin a jakarta. Daidai lokacin Humaira ta fito cikin riga da skirt na lace. Yanda ta yi wanka mai kawai ta shafa ta sa kayan ta fito. Safiya ta ce, "Zo mana Humaira, wai me ya same ki ne kike kuka haka?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Ba yayan su ba ne ya wani shanya na a rana, kuma dole in dinga bin su mu tafi makaranta, kuma fa wulakanci suke min." Ummi ta yi carab ta kamo kunnenta ta ce, "Zan ƙara jin kin ce yayan sun nan?" Ta dafa hannun Ummi tana girgiza kai, "Ba zan sake ba Ummi, in ma kina ganin kin fi ƙarfin kiransa yaya yaye, to kawai ki ce masa Faruk ɗin, amma in na ƙara jin kin ce yayan su, ni da ke ne." Ta sake kunnen gami da ɗan dongare kanta ta ce, "Kuma ki wuce ki je ki ɗauki abincinsa ki kai masa." Ta shige kicin tana sosa kannanta, ta ɗauko basket ɗin abincin tana kallon Safiya ta ce, "Ummi, in ce ba yanzu za ki tafi ba?" "Yanzu zan tafi Umaira, ko za ki bani wani abin ne in jira?" Ta girgiza kai sannan ta fita. Tana dab da isa ƙofar fat ɗinsa ta hango sa ya fito, ta ƙara saƙon daidai ya saki yana rufe ƙofar sa. Ya juyo ya kalle ta amma bai fasa rufewar ba. Yana gama rufewa ya jefa kin a aljihunsa yana ware hannun shirt ɗinsa da ya naɗe ya yi alwala. Sannan jiya ya fita. Binsa da kallo ta yi da idanunta kamar za su faɗo ƙasa. Yana fita ta turo baki ta mai da kallonta cikin ƙofar. Haka ta yi ta tsayuwa a wajen ta rasa abin yi har aka idar da sallar ya dawo ya buɗe ya shiga.
Da sallama ta tura ƙofar ta shiga. Yana zaune kan kujera single, idanunsa na kan TV. Kai tsaye ta wuce dining area, ta kwashe plate da cup ɗin da ta samu akan tebur ɗin, ta goge, sannan ta jera waɗanda ta zo da su, ta zuba wanda ta kwashe a cikin basket ɗin. Ta ɗauko, har ta kusa kaiwa ƙofa ya ce, "Zo nan." Ta dawo ta ɗan da ɗan sassarfa tun kan ta tsuguna ya ce, "Ɗauko mini ruwa da Maltina." Ta dawo da ɗan sassarfarta tun kan ta tsuguna ya ce, "Ɗauko min ruwa da Maltina." Ta ajiye basket ɗin ita. Ta je ta buɗe fridge, ta ɗauko masa ƙaramin goran faro da Maltinar, ta kawo ta ajiye akan tebur ɗin da yake gabansa. Ta ɗauki basket ɗin za ta fita. Ya basket ɗin da kallo, ya ɗan tare girarsa guri ɗaya, ya kalle ta alamar tambayar ina za ta kai masa flask da cup ɗinsa. Ta ɗan waro ido ta ce, "Zan je in wanke ne in dawo da su." Ya mai da kansa ga TV, bai ce komai ba. Ta fita tana satar kallonsa. Ranar Laraba shine ranar da Umaira suka yi jarabawar ƙarshe na gama primary, ita da Sadiya, Surayya da Sauda, yayin da Amira da Nana kuma suka yi JSSCE. A washe gari ne kuma Faruk da friend ɗinsa Faisal, Fahad da Fawaz suka tafi Abuja duba result ɗin Faruk da Faisal ɗin. Kwanan su 5 suka kammala suka dawo. Tun safe ya dawo ya yi kwanciyarsa a ɗaki, sai azahar ya tashi ya je masallaci. Yana dawowa ya koma, ana kiran la'asar ya tashi. Ko da ya dawo, wanka ya sha Maltina, ya fito ya shiga wajen Momi ya gaida ta. Ta ce result ɗin. Ya ciro wayarsa ya shiga yadda ya tanada sakamakon ya miƙa mata. Ta karɓa tana duba, ta ce, "Masha Allah, sakamako ya yi kyau sosai son. What the next?" Ya kwantar da bayansa cikin kujera yana shafa cikinsa. Ta waro ido, "Ba dai ka ce kana jin yunwa ba?" Ya kalle ta gami da tattara fuska. Ta gyaɗa kai ta ce, "An kai maka abinci tun azahar, kuma ni na dafa da kaina, baka gani ba ne?" Ya miƙe yana faɗin, "Ban duba ba ne, bari in je in ci yanzu. Daddy, magana nake son mu yi, to amma na san ka, tunda kana jin yunwa ba za ka gane me nake faɗa ba. Je ka, an jima mai." Dama hakan yake son, dan ya san maganar za ta masa bai wuce na aure ba. A duk lokacin da ta kira masa aure sai ta bashi dariya, musamman in ya lissafo shekarunsa da ba su cika cokali ba. Sashen Hajiya nufa. 'Yan matan gidan suna cike a falo suna hirar yadda walimar gama makarantarsu zai kasance. Humaira tana takura a gefe, sai tsilla idanu take, dan dai bata isa ta musu ba ta isa ta sa musu baki a hirar ba, yanzu sai su hauro mata ka. Hajja da Sadiya ne suke dan sa ta a hirar jifa jifa tana amsawa. Ya shiga da sallama da iya shi kadai ya ji kayansa, sai Hajja da ta dago ido daidai lokacin da yayin ta kalli lips ɗinsa. Ƙarshen turarensa ya jawo hankalin Humaira da take ta ƙure da take takura a bakin ƙofa. Ta ɗago tana duba ta inda za ta gansa, idanunta ya sauka a kansa daidai lokacin da yake zama kan kujerar da yake can gefen su. Da ya saurin bai da kanta ta ɗan gyara zamanta. Sadiya ta ya fito ta ce, "Humaira, mu ma mu je mu gaya ma Daddy a mu tun lokaci bai ƙure mana ba, mai ƙure mai rasa ɗinki ba." Amira ta yi saurin jiyowa ta harari Sadiyan ta ce, "Mawa za a yi wa ankon? Ai wallahi ko za a yi banda wannan banzan, kuma ko uwarta ce ta mata wallahi ba za ta sa iri ɗaya da namu ba." Hajja ta nuna ta da yatsa, "Amma ba Amira, ban miki iyaka da irin wannan maganar maganganun ba. Kin san Allah zan hana ki shigowa nan kwata-kwata tunda ke baki da hankali." Ta raro Maira ta kalla Hajja, "Wai ni Hajja, me ya haɗin ki da wannan agolan ne? Ba dama a yi magana a kanta sai kin hayayyako. Ni dai wal." Kafin ta Hajja ta ɗau kofin da Hajja ta ɗauka ta wurge ta da shi ya katse mata magana. Ta yi saurin kaucewa, nan ta sauke idanunta akan ya Faru da kansa yake kan wayarsa kamar ma baya ɗakin. Sosai ta razana, ta tashi a hankali tana sanda tana kallon sa da bata sai a lokacin gaba ɗayansa suka gansa. Nana ma ta tashi cikin dabara ta rufe ƙofar fita da gangan, ta murƙushe ɗan yatsan kafar Humaira har da wani murza ƙafarta. Daidai lokacin ya ɗago ya sauke idanunsa kan ƙafarta. Humaira ta janye kafar game da riƙe ɗan yatsan tana binta da kallo har ta fice, ta maida idanunta da suka ciko da hawaye kan ɗan yatsan tana ci gaba da murza yatsan. Sadiya ta ɗan lakato ta murya ƙasa ƙasa ta ce, "Tashi mu je gidansu Nafi." A tare suka tashi, su rage ta bayan su. Falon ya rage daga Hajji sai Faruk. Ta jiyo tana kallon su ta ce, "Yayyafi fasa taro, barka da dawowa." Ya haɗe fuska ya ce, "Ki riƙe barkanki, ba na so." Ta ɗan dariya ta, "Saboda me?" Ya kamar bai ji ba ta kalle sa, "Na san wai zaka ce ai tun da ka tafi ban kira ka ba ne. Allah kullum sai na kira ƙanna Ƙannenka Sadiya da takwarana na ce su kira min kai, a waya baya shiga. Wasu da ruburin dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da like da comment da kuma share wa Gida Gida TV. Bisalam.